Microplastic a cikin maganin feshi don rage haɗarin gurɓacewar muhalli. Muna tafe da rahoton yanayi har ma da rahoton farashin kayan amfanin gona duka a cikin labaranmu na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Juma'a 8 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda yi daidai da 6 ga watan Jumada Ula Alif ta shekara 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Radio, alfarin manoma, alfarin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa wannan rana tare da wakiliyarmu Zainab, wato Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Juma'a 8 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa za a sami yanayi na zafin rana a kan ma'aunin Celsius 32, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa, da yardar Allah, makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin zai canza zuwa washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 6 a duk sa'a ɗaya. A dai irin wannan yanayin na sanyi, manoman alkama ke fara shirin shiga kakar alkama ta bana domin samun gwaggwaɓar riba. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma don yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi, labaran Himma.
Tuma da gaida Sumayya Abdullahi da rahoton na hasashen masana yanayi. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin samar da traktoci 32,500 da na'urori da injinoni iri-iri domin bunƙasa noma da samar da abinci a Najeriya. Babban sakatare na ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya, Temitope Fashedemi, ne ya bayyana hakan a jawabinsa a yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan nazarin manufofin aikin gona na ƙasa da aka fara a Abuja ranar Laraba. Ya yi nuni da cewa hakan zai samar da ci gaba da zaburar da matasa da mata wajen ƙara mai da hankali kan aikin gona. Ya ƙara da cewa a halin yanzu Najeriya na da traktoci masu aiki ƙasa da 5,000 a faɗin ƙasar nan, kuma ba sa iya noma adadin gonakin da ake da su sakamakon ƙaruwar jama'a. Ya ce injiniyoyi a Najeriya na da ƙalubale ta fuskar tabbatar da aniya, amfani da fasahohin zamani da sabbin hanyoyi da ƙasashen da suka ci gaba a faɗin, wato a fannin noma, suka runguma don samun mafita. Bankin da ke taimakawa masu safara kaya a Najeriya ya shirya taron wayar da kan masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje na yini guda a jihar Jigawa. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban bankin na Nexim, Malam Abba Bello, ya bayyana damammakin da za a iya amfani da su don fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare daga jihar Jigawa. A cewar Bello, inganta fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen waje zai bunƙasa sana'o'in cikin gida da samar da ayyukan yi ga tarin matasa da ke jihar. An dai gudanar da wannan taro ne a ƙaramar hukumar Gumel, inda aka tattauna irin rawar da jihar za ta iya takawa a fannin samar da kayan amfanin gona da kuma ma'adanai da ke ƙarƙashin ƙasa. Da yake jawabi, Sanata Babangida Hussein mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma ya yi alkawarin ci gaba da yin aiki tare da bankin Nexim don ƙarfafa al'ummar jihar Jigawa gwiwa wajen dogaro da kai da rungumar sana'o'in hannu. Kamfanin Arla Food Nigeria ta ba da lambar yabo ta Brandcom na 2024 ga kamfanonin kiwo da masu kamfanoni wato da wasu kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya. Nasarar da masu kiwon suka samu ta samo asali ne sanadiyar jajircewar kamfanonin na samar da kayan kiwo masu inganci na zamani. An shirya taron karramawar ne a jihar Legas da niyyar zaburar da hukumomi da samun daidaito ga ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙara tabbatar da tsarin kasuwanci a Afirka. Kazalika, gwamnatin tarayya ta ba da goyon baya dangane da yadda kamfanonin ke gudanar da ayyukansu a Najeriya. Labarin na zuwar muku ne daga nan Himma Radio Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube, Instagram har ma da Telegram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. Suma da labarkanmu da dawowa, kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Sama da dazuzzuka 22 ne suka lalace a jihar Taraba sakamakon ayyukan harkar ma'adanai, duk da gargaɗin da ake yi kan sauyin yanayi a duniya. Shugaban kwamitin da ke yaƙi da haƙo ma'adanai da sare itatuwa a jihar Taraba, Janar Aliyu Jeremiyare Faransa, ya shaidawa manema labarai cewa shirinsu na fara hana wannan ta'annati da wato da marasa kishin jihar ke aiwatarwa, ya kuma koka da barnar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba suka yi a yankin, musamman a ƙananan hukumomin Gashaka, Wukari da Bali. A cewarsa, mafi yawan ɓata garin ba cikin wato baƙin haure ne daga ƙasashen Mali, Chadi, Burkina Faso da 'yan ƙasar Sin. Ya kuma ce an gurfanar da su a gaban kotu. Shugaban kwamitin ya gargaɗi masu hannu da shuni da su daina sare itatuwa don kasuwanci, yana mai cewa gwamnatin jihar ba za ta ƙara amincewa da sare itatuwa ba wato sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da sauyin yanayi ke karuwa. Kamar yadda muka saba kawo muku rahoton farashin kayan masarufi, a yau ma Himma Radio ta kai ziyara kasuwar Burji da ke karamar hukumar Madobi domin jin yadda farashin kayan masarufi yake a halin yanzu. Wakiliyarmu Zainab Adamu Yusuf ta tattauna da ɗaya daga cikin masu sayar da kayan amfanin gona mai suna Idris Bala, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Kamar yadda muka saba kawo muku rahoton farashi, a yau ma Himma Rediyo ta kai ziyara a kasuwar Burji da ke karamar hukumar Madobi don jin yadda kayan masarufi su a yayin zantawar mu da Idris Bala.
Nawa ake samun buhun shinkafa kuma nawa ne kwananta a yanzu?
Yawwa, yanzu dai muna da shinkafa kusan kala biyu a gurinmu. Akwai doguwa wacce muke sayar naira 3,500, buhunta 140,000. Sannan akwai kuma wacce muke sayarwa 3,200, buhunta naira 100,000. Da farin wake akwai na 3,500, buhunsa ya kama 140,000 shi ma. Sannan akwai kuma wanda muke sayarwa ƙananu 3,200, buhunsa naira 100,000 da shi ma akan ya sauko akan baya kwanakin baya. Barkono a Alhamdulillah, shi ma farashin nashi ya sauka daga kan 5,000 zuwa 6,000 a can, to kuma yanzu muna sayar da shi naira 2,000, 1,500. Waken suya farashin sa yanzu ya sauka, muna sayar da shi naira 2,200, akwai wanda muke sayarwa kuma naira 2,000, shi ma farashin nashi ya sauka. Gero 1,850, akwai kuma 1,800, sannan akwai maiwa ita kuma 2,000 farashin ta. Busasshen rogo muna sayar da shi 1,550 da kuma 1,500. Akwai masara buhu naira 60,000 wanda kwanon ta naira 1,500. Akwai kuma ƙaramar da ake sayarwa naira 55,000, buhun kwano kuma 1,400. Sai kuma kalwa muna sayar da naira 2,300, buhun ta ita kuma naira 86,000. To akwai goruba muna sayar da kwanon ta naira 1,000, ita kuma buhun ta naira 40,000. Akwai kuma busasshen tumatir da muke sayarwa naira dubu, a da muna sayar da naira 5,000, yanzu kuma ya dawo naira dubu. Sai tattasai busasshe shi ma da muna sayar da naira 6,000, amma yanzu kwanon ya dawo naira 3,000.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Adam Yusuf a labaran Himma.
To madalla, an gaida Zainab Adam Yusuf da rahoton ta na farashi. Kwamishinan kiwo na jihar Adamawa Alhaji Tijjani wato Maksha ya yaba wa kwamitin Farfesa Tahiru Jega bisa bayar da shawarwarin kiwo a matsayi mafi kyawun zaɓi da zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar nan. Kwamishinan ya shaidawa manema labarai a Yola cewa waɗannan tsare-tsare za su taimaka wa makiyaya wajen zaɓar abin da ya dace da su. Maksha ya bayyana cewa manufar ita ce haɗa kan makiyaya da manoma domin yin cuɗanya da juna da zaman lafiya tare da samun ingantaccen ilimi. Kwamishinan kiwo ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan samar da ma'aikatar kiwo, wato ma'aikatar kiwo ta tarayya. Ya nuna cewa matakin zai bunƙasa ɓangaren tattalin arziki, hakan zai taimaka wajen bunƙasa harkar kiwo zuwa ƙasashen duniya. Daga ƙetare kuwa, wato ƙungiyar tarayyar Turai ta gabatar da dokar hana amfani da microplastic a cikin maganin feshi don rage haɗarin gurɓacewar muhalli, wanda zai iya sa sauran ƙasashen ciki har da ƙasar Burtaniya su bi sahun hanawa. An bayyana dokar ne a cikin watan Oktoba na shekarar 2023 kuma sun taimaka wa amfani da sinadarai don magance feshi don samun ingantaccen abinci mai gina jiki. Dakta wato dokar ta ba da damar ba da tallafin taki da iri mai inganci ga manoma masu ƙaramin ƙarfi da kuma ba su dama da goyon baya da takwarorinsu na ƙasashen duniya. A yayin da take magana kan batun a taron Majalisar Iri na Duniya da aka gudanar a Netherlands, ta yi alkawarin maida sana'ar noma ta zama babbar sana'a a duniya. Da haka ne kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai da kafin mai sallama ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa bankin da ke tallafawa masu safara a Najeriya ya ƙara bijiro da hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin 'yan kasuwa a jihar Jigawa. Gwamnatin tarayya ta ce ta samar da traktoci da wasu kayan aikin noma a faɗin ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta gabatar da dokar hana amfani da sinadarin microplastic a cikin maganin feshi don rage haɗarin gurɓacewar muhalli. A cikin labaran dai kun ji mu inda muka kawo muku rahoton yanayi har ma da rahoton farashi a labaran da kuka saurara. Kada ku sha'afa, za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Madadin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen tattaruwar labaran, musamman Sumayya Abdullahi da Zainab Adamu Yusuf da suka taimaka wajen tattaruwar labaran.
Ashiru Umar ne editan da ya tace su. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage kuma ya sada da ku ta shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai sashi da na karanto labaran nake cewa ai salar Juma'a lafiya.